Da zai sa masallaci ya samu comfortability a cikin masallaci ko wajen ibadarsa, ya kamata a tanadar masa. Ya kamata a tanadar masa duk abin da zai sa shi sa. Ku lura a ƙasashen Larabawa, idan ka shiga masallaci a ƙasar Saudiya ko a ƙasar Misra ko a ƙasashen Larabawa, wallahi ba za ka so ka fito ba. Wallahi ba za ka so ka fito ba. Na farko, in ka shiga masallacinsu, farko abin da zai fara tarakka kafet ne wanda in ka taka shi masu gaji kamar za ka faɗi saboda tsabar laushi. Sannan ta kowane ɓangare AC ne a kunne, sannan ga fitila ta ko'ina, sannan ga water dispenser a ko'ina a gefe, ko da za ka ji ƙishin ruwa, sannan ga abubuwan ajiye ƙur'ani. Amma mu a nan, ka ɗauko water dispenser ka sa a nan, ka gani me zai faru. Ai kafin ka zo sallah asuba an sace ta. Ka zo masallaci da takalmi ma an sace, ƙur'ani ma an sace. An canja ƙur'ani a nan wurin ya fi sau 10. Wani da karantawa zai fita kamar zai ansa waya ya gaba da shi, wani ya fansar, wani ya tafi da shi gida ya masa kyau, ko bai sake zuwa ya ɗauka. Wani kuma agogon masallaci a garin nan keji ake masa. Agogon masallaci keji ake yi mishi. Kana tsoro za ka sa kafet, kana tsoro a sace, za ka shigo da takalminka. Duk me yasa ake shigo da abubuwan takalmi cikin masallaci? Wurin ibadar Allah, wani ya zo da mummunan niyya ya ɗauka ya tafi. Za ka zo masallaci ka tadda wani mutum ya shigo da kafarsa da datti, duk taku kafarsa gashi nan kamar ƙaramin yaro. Su suna girmamawa wannan haza masjid, daidai da murya ba sa ɗagawa a masallaci. Wannan shi ne ladabin masallaci. Ƙasashen yanzu duk wani tun daga kan Sarki Fahad, daga kusan 1990, daga 1992 ne ko 98 ne, na manta date ɗin, ya gaya zuciyarsa daga rana a daina ce masa sahibul jalala, mai girma, His Excellency, ko kuma yadda muke kiran mai martaba, sahibul jalala. A daina ce masa mai martaba, a ce masa daga ranar za a dinga ce masa khadimul haramain sharifain, the custodian of two harams, mai yi wa haramin Makka da Madina hidima. Su a wurinsu shine abin alfahari, abin girmamawa. Duk sarkin da ya biyo bayan Fahad, daga har Sarki Abdullah da Sarki Salman, duk ana kiransu khadimul haramain sharifai. Kuma har yanzu Makka da Madina hidima ake musu, kullum cikin faɗaɗa su ake yi, kullum cikin faɗaɗa su ake yi. Me suke so? Duk wanda ya sallah a gabar da suka faɗaɗa, kabarin suna bin su da lada. Ku zo ku gani, sai ka rantse da Allah, duk budget ɗin Saudiya babu inda ake kashewa sai a haramin Makka da Madina. Ta yadda ake supplying Zamzam, ta yadda ake canja carpet duk watanni, ta yadda ake tanadar ruwa, tanadar wurin alwala, tanadar wurin kama ruwa, tsaftace haramin. Awanni ake bada na tsaftace harami a bisa tsari, injinan da ake kawo na tsaftace da gogewa saboda kai sujjada ka ji kanshi. A shigo da turaren wuta a je a tsaga Ka'aba. Sannan duk a Hajarul Aswad da Rukunul Yamani, duk kiran sallah sai an zo an sake sabunta shafa musu turaren wuta, saboda kar ka zo ka ɗoɗana bakinka, wani ya sa goro, wani mai warin baki, ka ji kawai kana ƙyanƙyamin wajen. Haka suke fama kullum. Wa an tutahhara wa tutayyab. Da yawa mutanen mu in sun ce ma sun fi son su kwanta ma a cikin haramin akan su koma ɗakin su hotel. Kowa ya san wannan, kowa ya san wannan.